What's up, curious guys? Bari mu yi Samsung versus iPhone update, ma'ana abun da suka sake a kwanakin nan da suka wuce. A bangaren Samsung, sun sake farkon wayansu da yake lankwasuwa guda uku, wanda suka kira shi da suna Samsung Galaxy Z Trifold. Sannan kuma shine farkon wayan Samsung da yake da Dynamic AMOLED times 2 display na 10 inches, wanda wannan screen din ake iya lankwasa shi kashi biyu. Sannan kuma yana da 6.5 Full HD cover screen, wanda duka da wannan screen na ciki da kuma cover screen din suna featuring na 120 Hz refresh rate. Wannan wayan yana da inward folding dual hinge, wanda yake lankwasuwa ta ciki. Sannan kuma kamar yadda kuke gani, wannan na zana paper ne saboda ban iya samu na samu asalin wannan ba. So kamar yadda kuke gani, zai lankwasu ne haka, sai ƙara lankwasuwa haka, wanda idan ka ƙoƙarin lankwasa shi ta haka, kafin ka lankwasa wannan ɗin zai baka wani error alert, saboda kar ka samu ka fasa wayanka, zai yi vibrating mai ƙarfi don hana ka yin haka. Sannan kuma lafaffen shi ya kasance 3.9 mm ne at its thinnest point. Sannan kuma zai zo da Android 16 da kuma One UI 8.0. Ina ga saboda Samsung sun kasance sun jima suna gyaran wayan nan, bai zo da Snapdragon 8 Elite Gen 5 ba, amma ya zo da Snapdragon 8 Elite for Galaxy. Ma'ana dai bai zo da sabon chip na Snapdragon ba, amma duk da haka ba za ka samu wani bambanci a performance ba. Sannan kuma ya zo da 16 GB of RAM da kuma har zuwa 1 terabyte of storage. Kyamarar shi ya kasance carbon copy na Z Fold 7 ne, saboda yana da 200 megapixel main camera, yana da 12 megapixel ultra wide, sannan kuma yana da 10 megapixel telephoto wanda yake da 3 times optical zoom. Sannan kuma yana da selfie camera guda biyu a screen ɗin da yake bayan da kuma screen ɗin da yake ciki, wanda dukansu 10 megapixels ne. Sannan kuma shine farkon wayan Samsung da zai fara featuring na DeX on device. Masu aiki da Samsung sun ga sun san Samsung DeX, wanda zaka iya mai da wayanka ya koma kaman computer idan kana da second display kenan. Ma'ana idan ka jona ko kuma a ce ma wireless, duka ana iya yi. Yanzu kamar misali nawa S10 ɗin nan, zan iya mai da shi ya run a matsayin computer zuwa wani second display, sannan na on na DeX, zan iya amfani da wancan second display ɗin da keyboard da kuma mouse a matsayin computer. Na san yan iPhone ba san muna iya yin haka ba. To yanzu kuma wannan wayan ya kasance zaka iya mai da shi desk ɗin a karan kanshi, ma'ana shi da yake yana da babban screen, zaka iya amfani da shi kawai ya zama kamar laptop naka ne karan kansa. Sannan kuma yana da titanium hinge housing, yana da IP48 water and dust resistance, yana da unique fiber reinforced polymer a bayan shi, wanda hakan ya saka zai iya kamar irin resistance to scratch haka da dai sauransu. Sannan kuma zai zo da babban batirin da ya kai 5600 mAh. Sannan kuma zai zo da 45 watt fast charging. Kuma da aka tambayi Samsung me yasa ba su yi irin na Huawei ba, suka ce a su ba sa so su yi exposing na wannan inner screen din, saboda inner screen din bai da ƙarfin wannan cover screen din. Sannan cover screen yana da wato ainihin glass din da yake protecting nashi. Wannan inner screen kuma da yake yana lankwasuwa, zaka buɗe shi ne kaɗai idan kana so ka yi aiki da shi. Sannan kuma idan ka rufe shi, baka da wani barazanan wai zai iya fashewa ko kuma wani abu. Aka ce za su sake shi a Korea ne a 12 ga watan Disamba shekarar 2025 da price tag ɗin da ya ga kusan $2500. Hakan ne sai a ƙasashe irin su China, Taiwan, Singapore da kuma UAE za su samu wayan da wuri, wanda zai zo a America ne a farkon shekarar 2026. Zai zo da free 6 months Google AI Pro trial, sannan kuma zai zo da Gemini 3 Pro, sannan kuma zai zo da Veo 3.1, sannan kuma zai zo da 2 terabyte storage da dai sauransu. A bangaren iPhone kuma, sun kirkiri sabon pouch na waya wanda yake kama da safa da za ka rataye shi a wuyanka da kuma kafadanka guda ɗaya. Wannan ya tabbatar da cewa idan kana so kar ka ɓoye wayanka a cikin aljihu, za ka iya saka shi a jikin wani abun da yake kama da safa ɗin, sannan kuma ka rataya shi a wuyanka kamar dai. Bayan nan kuma wannan safa ɗin aka ce is the most stylish pouch da aka samu a recent years. Sannan kuma an tabbatar da cewa zai zo da price tag ɗin da ya kai kusan $200. Eh to, wasu suna creating wayan da yake lankwasuwa kashi uku, wasu kuma suna creating na sabon pouch mai kama da safa da za ka rataya shi a wuyanka da kuma kafadanka.